Alhamdulillah, wa sallallahu sallam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man wala, amma ba'd. To dan dai bala ya ce in ce wani abu ne, amma na ga lokaci ya ƙure, kuma kusa yanzu dai a cikin manazarta a Najeriya ai shine akan gaba a wannan babu, domin shine professor na farko na Islamic finance. To kuma yanzu ya zo ya yi magana, ni kuma zo in ce be ni da har yanzu ban san profession ɗina ba. Kuma bayan nan har yanzu lauya ne, kuma malamin addinin Musulunci, ya haɗa uku baki ɗaya. Ni kuma a cikin abubuwan da ya faɗa ko ɗaya ban gama tabbata, ban gama zama ba. Professor Adam, kamar yadda faɗa, amini na ne ƙwarai da gaske, nan kuma masallaci na ne. Shekara 3 ina tafsirin azumi a nan daga 2021, 22, 23. Na yi hutun 24, 25, Dr. Magaji Zarewa ya zo yake yi. Saboda haka ni a nan ni ma host ne. Shi kuma malam shi ne baƙonmu a wannan masallaci. In fact, ni na fara buɗe karatu a wannan masallacin bayan gina shi. Ni ne ƙarshe da na yi a temporary, kuma ni na zo na buɗe a nan. Wannan abin da yake faɗa mana na waƙafi, Allah ya saka mai da alkhairi. Ban san wani wanda yake a Najeriya mu ta Hausa da yake ba wa wannan ɓangaren mahimmanci a fiye da shi ba. Kuma yana kira zuwa ga lallai duka abokanai, musamman manazarta, a taho a yi tarayya da shi a babin. Kuma wani alkhairi ne da duniya ta fahimce shi tuntuni, hatta duniyar da ba ta musulmai ba. Kamar yadda ya faɗa, mun sani muna da trust a tsari na equity ko wance conventional law, amma bisa dukkan alamu ya samo asali ne daga Islamic trust da muke da shi na waƙafi. Kuma yanzu kun ga yadda duniya has gone can can nesa akan abin da ya shafi harkar waƙafi. An gina abubuwa na alkhairi da yawa wanda ɗan adam ya jingina a kansu, wanda da za a janye wannan auƙaf ɗin, to da watakila ba a san yadda rayuwar ɗan adam za ta kasance. Shi kuma waƙafin Musulunci, hatta wannan tunanin da muke yi da magana, akwai tasirin waƙafi a cikinsa. Bayan series na auƙaf da ya gaya mana wanda suka raya magabata na gari, tun daga waƙafin Annabi sallallahu alaihi wasallama na masallaci, waƙafin masallacin Quba, waƙafin Sayyidina Umar na gonar Khaibar, da kuma waƙafin Sayyidina Usman na Bi'ir Ruma, waƙafin Abu Talha, da abubuwan da suka zo a baya baya baya. Ilimin da manzon Allah sallallahu alaihi ya bayar gado, ba don waƙafi ba da yanzu ba a same shi ba. Daular Usmaniya ta taka rawa ƙwarai da gaske, kamar yadda malam ya faɗa mana. A daular Ayyubiyya, lokacin Khalifa Al-Ashraf Muzaffar Al-Ayyubi, Allah ya ji kansa da rahama, lokacin da ya siyi wata ƙasa mai matuƙar tsada a hannun wani hamshakin attajiri Sarimuddin, kuma basarake Sarimuddin, ya siye ta kuma ya yi mata gini, gawurtaccen gini wanda ya ƙunshi wurare na sana'a, kuma ya ɗauki makarantar ya danƙa ta waƙafi. Ya ce abin da kuma makarantar take samu a ci gaba da kiyaye gadon Annabi sallallahu alaihi wasallama. A wannan makarantar Imamun Nawawi ya yi graduating. A wannan makarantar Ibn Hajar al-Asqalani ya yi graduating. A wannan makarantar aka samar da manya-manyan malaman da duniyar ilimin addinin Musulunci ta shaida cewa su suka tokare, suka zama maraba tsakanin na gaba da na baya. Ma'ana da ba don iliminsu ba da na baya ba su samu ilimin na gaba ba, su ne gada. A irin wannan waƙafin Al-Khalifa Abu Ja'far Al-Mustansir Billah, wancan ita ce ake kiranta Al-Madrasatul Ashrafiyya, wanda duk wanda ya san muqaddima ta Ibn Salah, lokacin da aka bashi kamar kwamishina na wannan waƙafin, a lokacin yayi imla'in muqaddimarsa, wacce ita ce In aka ce ka faɗi wani aiki da aka yi wa kimiyyar hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ba a taɓa yin irinsa ba a duniya, guda ɗaya amma ake so ka faɗa, an ka ce Muqaddimatu Ibn Salah ka gama. Domin duk wani littafi da ya zo a bayanta to yana mata hidima ne. Shi kuma gaba ɗaya ya yi collecting ɗin duk ayyukan na gaba baki ɗaya a wannan makarantar aka yi. Har yanzu kuma ladan yana koma zuwa ga shi Al-Ashraf Muzaffar ibn Musa ibn Adil Al-Ayyubi, Allah ya ji kansa da rahama. Kuma waƙafi ne, amma ba wai ya gina mujarradin makarantar da masallacin ba, sai da ya samar da wani complex na kasuwanci wanda shi ne yake ciyar da makarantar gaba. Kusan shi ne ma ma'anar waƙafin. Sannan shi Abu Ja'far al-Mansur, ɗaya daga cikin manyan halifofin daular Abbasiyya, wanda ya rasu shekara ta 640, lokacin da ya gina wata wawakekiyar santa da cibiya, ita ma ya mata gurare na gudanarwa. Ita ce makarantar da muka sani, Almadrasatul Mustansiriya ta Baghdad, wacce kuma take da irin wani sustainable project ne wanda ya samar da abubuwa masu tarin yawa, wanda su Ibn al-Jauzi, Abul Faraj Abdurrahman Ibn al-Jauzi da manya-manyan malamai duka a wannan makarantar suka fita, suka zama malaman da suka haskaka duniya. Shi yasa an kuka lura wannan karnin na ƙarshen ƙarni na 7 da farkon ƙarni na 8 an yi ƙyanƙyasar da har yanzu ba ƙara yin irinta ba. Kuma wallahi dukkansu akan waƙafi suka rayu. Wannan waƙafin dai da malam yake mana magana. Jami'atu Zaituna, shi al-Khalifatul Hanafi shine ya bayar da ita waƙafi kuma ya mata abin da zai tokare ta ya riƙe ta. Kuma in aka tashi waƙafi yana zama autonomous ne, domin in ba autonomy to babu 'yanci, ba kuma abin da zai iya tafiya in ba 'yanci. Mu kuma yanzu mutanenmu sun fi ganewa yawanci su riƙe komai a hannunsu sai yadda suka ga dama. Duk malamin da kaga ya ɗaga karan hancinsa sama a wancan lokacin to yana rayuwa ne ƙarƙashin waƙafi. Ita kuma gwamnati tunda akwai doka ba ta sa hannu a waƙafi. Lokacin da wannan malamin Alhalabi, lokacin da Ibrahim Basha ya shigo cikin masallaci a Halab, ana yi masa banga-banga, shi kuma malamin ya miƙe ƙafarsa saboda ya ɗan gaji yana ba da darasi, an cika a gabansa. Khalifa yana shigowa aka dare, shi kuma yana kishingiɗe ko motsawa bai ba. Ran khalifan ya ɓaci, tunda dama azzalimi ne. Sai da aka koma ya ce wannan wani malami ne? Aka ce ai shi ne wane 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 mai tsananin jin kansa abin da ya shafi addini. To sai aka yi ta bashi shawara ya kamata ya ga bayan malamin nan. To sai wasu masu hankali suka ce in ka shigar da siyasa cikin harkar addini akwai damuwa. Tun a wancan lokacin dama akwai irin wannan dama. Amma abin da za a yi, me zai hana ka ribato shi ya dawo tare da kai? To sai ya haɗa kuɗi masu tarin yawa, ya ce gashi aje a kai masa. Aka ba dogari ya ɗauki kuɗin nan niƙi-niƙi, sai da ya je tsakiyar majalisin ya kwaɗa wa malamin kira, ya ce Allah shi gafarta malam, kuɗi ne gashi in ji khalifa ya ce a kawo maka. To saboda yana da waƙafin da yake riƙe rayuwarsa, da wannan waƙafin Allah subhanahu wataala ya tsare masa mutuncinsa. Sai ya ce na me? Ya ce cai a kawo maka. Ya ce to ka je gaya masa ai wanda ya iya miƙe ƙafarsa a gaban sarki ai ba zai kuma miƙa hannunsa ba, ba a haɗa biyu, ka miƙe ƙafa kuma ka miƙe hannu. Malamai suka ce da a ce makomarsa taɓaɓɓiya ce, to da ko a sirri ya aika ya karɓi wannan kuɗin. Saboda haka ku yi waƙafin da zai riƙe asibitocinku, ku yi waƙafin da zai riƙe mu'assasat ɗinku, foundations ɗinku na ilimi, institutions ɗinku, ku yi waƙafin da zai riƙe abubuwan gudanarwarku na rayuwa. Shi kuma waƙafi babu laifi hatta mai arziki ma ya fa'idantu da shi. Lokacin muna almajirci a Saudiya, da yawa daga cikin rayuwar almajirai a Saudiya, a Jami'atul Islamiyya, Jami'atul Imam ta Riyadh, Jami'atul Ummul Qura, yawanci rayuwar ɗalibai akan waƙafi take gudana. Kuma saboda tsabagen yawan waƙafin, akwai wanda shi waƙafinsa kawai abin da ya ce a yi shine utilities, utility bills. Ba, saboda akwai wanda suka ɗauke magana abinci, wanda da abin da ake samu na waƙafin ake yin abinci. Kuma wallahi jama'a, abu na ƙarshe da zan cike da shi, maganganun Annabi sallallahu alaihi ba wani zaurance a ciki, Ba zolaya, duk abin da ya faɗa gaskiya ne. Cewa ranar alkiyama in aka tashi sanda rana ta yi rana, kowane ɗan adam yana ƙarƙashin inuwar sadakarsa. A nan da ya ce sadaka, wannan is a concised word wacce ta yi comprising ɗin duk wani nau'in bayarwa, sawa'un tabarru'i ne, donation, sawa'un zakka ce, that is obligatory sadaka, sawa'un voluntary sadaka ce, sawa'un waƙafi ne, sawa'un kyauta ce, ita ma duk za su shiga ciki. Kullum ri'in fi dhilli sadaqatihi, gwargwadon yawan inuwarka, yawan abin da ka bayar. Kuma ita dukiyar nan ko dai ta tafi ta bakka, domin duk wanda yake anan ya taɓa ganin wanda ya kuɗi kuma kuɗin suka ƙare. Kamar yadda ƙasar rana ce, inuwa ba ta tsayawa, in ta zo tana tafiya, in ba wasa ba kana tsaye za ta zo ta wuce, ka zo kuma kai ma kai ta neman ta, ko kuma kana ji kana gani ka tafi ka batta, ko kuma ga ta nan ɗin ga kanan ɗin amma baka da damar cinta. Kuma mafi taɓewa shine wanda aka hana masa amfana da dukiyarsa. Saboda haka muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki bisa damar da ya bamu. Sannan muna godiya a madadin masallaci da hukumar masallaci, muna matuƙar godiya ga Profesa Adam Muhammad Abubakar hafizahullah a bisa wannan lacca mai tsada da ya bayar. Muna roƙon Allah ya sanya masa ita a cikin mizanin kyawawan ayyukansa. Ubangiji Allah ya bashi tukwici da aljanna, yadda yake ta ƙoƙarin samar da ko wayar da kan mutane domin samar da hanyoyi na social financing, especially waƙafi, domin rage wa mutane raɗaɗi da damuwa. To shi ma Allah ya ije masa damuwarsa ta duniya da lahira, kuma Allah ya shiga cikin al'amuransa, Allah ya ƙara bunƙasa mana shi. Halin da muke ciki a ƙasarmu na ƙunci, Allah ya yi mana. Muna da damuwoyi iri daban-daban. Akwai matsala ta rashin tsaro wanda in ba ta shafe ka kai tsaye ba, ta shafe ka ta wani ɓangaren. Allah, muna kai kukanmu zuwa gare ka, Allah ka yaye mana. Muna fama da bad governance a ɓangarori daban-daban a cikin wannan ƙasa tamu. Shi ma muna kai kukanmu zuwa ga Allah akan Allah Maɗaukakin Sarki ya sassauta mana. Idan wani abu ne na kuskurenmu da laifinmu, Allah ya ba mu ikon gyarawa kuma ya yafe mana. Allah ya inganta zukatan shugabanninmu, ya ba su hikima da ikon jagorantarmu a hanyar da za ta taimaka mana wajen samun rayuwa ingantacciya da kuma bautar Allah Maɗaukakin Sarki. Allah ya shiryar da zurriyarmu. Masu kuɗi na waƙafi, Allah ya ba su ikon yi, marasa shi kuma Allah ya ba su kuma ya ba su damar yi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.